Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo kashi na 10, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kwanaki kaɗan ba laifi tsakanin Shukura da Ahalib suna ɗan hira sama-sama idan ta kama. Yau ma ƙarfe 5 na yamma cikin ƙananan kaya black jeans da top brown ya gaji da haɗuwa ya shigo a gajiye daga ofis. Yana buɗe falo wani ƙamshi da sanyi ya dake shi, bai san sanda ya lumshe ido ba. Samansa ya haura, a nan ma ya ga gyara iya gyara, ya san Shukura ce ta yi. Wanka ya shirya cikin tirikwata da riga armless ya sauko ƙasa a gurguje, nan ya iske Farhan har ya iso cikin shigarsa ta alfarma. Na light blue ɗin shadda ya wani baje saman three-seater, remote a hannun shi. Yana canja channel na TV. Ahalib ya miƙa masa hannu suka kashe, sannan shi kuma ya ɗauki remote na AC ya ƙaro ƙarfinta. Farhan ya yi magana cikin salon su, "Guy, kana hutawa fa, wannan gida naka kamar mai mata. Komai na daban." Murmushi kawai Ahalib ya yi yana tunanin idan Shukura ta fito Farhan ya ganta, ta ya zai wanke kansa duk da ya san Shukura yarinya ce. Mai zai yi da ita sai 'yar shekara 25, kuma Farhan ya san da hakan. Kicin Farhan ya shiga ya ɗebo kayan ci, snacks da sha, sannan ya dawo ya zauna suka fara hira irin ta zaratan abokai masu ji da kai. Minti 15 tsakani sai ga Shukura ta buɗe ƙofa ta side ɗinta ta shigo falon sanye da rigar shadda Ahalib. Shaddar Ahalib ruwan toka, ba ta sa wandon ba, sai rigar ta zo mata har ƙasa. Ta yi rolling da baƙin gyalenta na doguwar riga da siriri. Da gani wanka ta yi, ta shafa foda kawai da lip gloss. Salama ta yi musu tare da gaisar da Farhan. Cike da mamaki ya amsa, Halib kuma tuni ya rintsa ido yana tunanin amsar da zai ba wa Farhan. Saitin ƙafar Halib ta zauna a ƙasa za ta yi magana, sai ta ga Farhan yana ta faman kallon su. Sai ta fasa ta ce, "Please, minti 2 zan ganka," ta faɗa ƙasa-ƙasa. Ahalib ya ɗan doko da kansa sai nata ya ce, "Faɗa min, ba zan iya tashi ba." Cikin raɗa ta ce, "1000 za ka ranta min." Yau ma bai ce komai ba ya zaro ya bata. Ta miƙe suna gani ta buɗe ƙofar ta yi waje, da alama wani wajen za ta je. Farhan ya ɗan yi ɗan ashar, "Kai don uwarka, yaushe ka koma haka? Ina ka samo ta? Kaf dangin Momi da Abba ba irin wannan. Kai kuma ba ka ma san iyayenka ba, bare wasu danginka, to ina ka samo ta?" Harara Ahalib ya aika masa tare da cewa, "Na san haka za ka ce dama, amma ka fi kowa sanin halina, wallahi ba abin da ke tsakanina da ita." Na Ahalib ya ba wa Farhan labarinta tun farkon ganinsa da Shukura har zuwa yau bai ɓoye masa ba. "To tunda ta ce iyayenta sun rasu, why not mu je ƙauyensu kawai a yi muku aure, ka ga wannan ta fi ni'ima nesa ba kusa ba, da alama kana son ta." Wani bala'i da masifa Ahalib ya shiga yi ba soyayya, Allah ya kiyaye masa daga ya taimake ta, ta kusa bar masa gida ma yanzu. Farhan yana dariya ya ce, "To tana burge ka ko? Na ga ma kayanka take cakarewa ciki, abin ya burge ni." Farhan ya ce, "Amma fa ƙarshe ce wajen haɗuwa, kamar Ba'indiya fa, kun mugun dacewa mai kyau ma kuwa." Tsaki Halif ya ja ya shiru yana latsa waya. "Shawara, idan ba so kake shaiɗan ya yi tasiri wata rana a kanku ba, to ka ɗauke yarinyar nan idan za ka taimaka mata ka kai ta gidanku can wurin Momi. Amma nan irin wannan Balarabiya haka shaiɗan zai iya galaba wata rana, kuma a addinance bai dace ba, babu ma tsari sam," cewar Farhan.
Ai ni zan sallame ta sati mai zuwa gaba ɗaya ma, ko ba ta da wajen zuwa ba ruwana, dole ta bar min gida. Farhan ya ce a'a, gwara ka maida ta ƙauyensu idan ka kore ta. Ba ka kyauta ba tunda ba ta da wajen zuwa. Tunda ba ka son ta ni ina son ta, sai na kai ta wajen Momi. Na san za ta riƙe min ita tunda sun san juna. Baki Alif ya taɓe shiru bai ce komai ba. Minti 20 sai ga ta ta dawo da take away na jollof rice. Ta ji haɗi ta wuce bedroom ta ci abinta ta fito hannayenta biyu sanye cikin aljihun rigar. Yadda maza suke yi haka ta yi ita ma ta fara yin irin tafiyar Ahalif. Kamar wani sarki har gabansa ta zo ta fito da 200 canjinsa. Ta zaro tare da miƙa masa, dariya ce ta ƙwace wa Farhan ya ce a sunanki. Ta ce Shukura, ban taɓa ganin abokinsa ba sai yau. Farhan mai saurin sabo sai gashi har suna ‘yar hira da Shukura. Sama-sama ta zauna a falon Ahalif ya ce, ka san an yi bikin Yazid kuwa? Ai na je gidansa ma na masa murna. Matar tasa ce sam ba ta da kirki, ba ta iya mu'amala da mutane ba. Shukura ba da ita ake zance ba, carab ta ce, marinka ta yi? Farhan ya ce sai da kumatuna ya kumbura ma. Tab, amma babba da kai sai ka tsaya ba ka rama ba ko ka kakkarya ta? Ta fi ƙarfi na cewar Farhan. Ta yi murmushi tare da cewa 'yan boko ba su da ƙarfi ai dama. Amma da a garinmu ne da ka ga Shatu dai ba ta da ƙarfi ko? To da sai ta zane irin ku 'yan birni. Dariyar Farhan ya yi ya ji shirmen ƙuruciya ba ta fuskanci me yake nufi ba. Alif ya ce Shukura, karo na farko sai da ta ji wani iri a jikinta. Da ƙyar ta iya cewa na'am ya ce, ga friend ɗina nan idan za ki aure shi yana son ki. Yaushe za ki yi aure? Shukura kunya ta kama ta ta ce, da dai inna tana da rai ne sai a je a tambaye ta yaushe za su yi min aure. Ta furta tare da rufe ido tana murmushi. Ahalif ma murmushi ya saki ya ce, to idan kin shirya aure ga abokina ya ce kina da kyau kin masa. Idan zai dinga siya min kayan daɗi zan aure shi. Ta miƙe ta bar wajen da sauri ta koma bedroom ɗinta wai kunya take ji. Farhan idan ransa ya yi dubu to ya ɓaci abin da Ahalif ya masa a gaban yarinya. A ransa ya ce amma tun da ya masa haka shi kuma yanzu zai karɓi soyayyar nan da gaske. Kuma wallahi in dai tana son sa aurenta zai yi tun da ya yi masa haka. A fili ya ce ya yi maka kyau, ni za ka yi wa haka a gaban yarinya, za ka zubar min da mutunci. Ko son ta nake yi haka zan faɗa mata direct, idan kai ne zan yi maka haka? Shi kenan ni kuma da gaske zan fara soyayya da ita, ka jira gobe. Ta shirya zan zo zance. Halif ya kalle shi yana murmushi ya ce, kai fa ka ce kana son ta ni kuma na haɗa ku, shi ne na yi laifi? Dama don ka so ta ka aure ta na haɗa ku. Tunda ka ce kana son ta gida bai ƙoshi ba ba za a kai wa dawa ba. Kullum ma ka zo zance kuma zan kai maka ita gidan momi ta riƙe maka ita ka aura. Farhan ya ce to don uwarka ka kai ta ka gani kuma ina nan za ka zo ka same ni ɗan iska kawai. Alif ya ce kai ne ɗan iska daga ganin fara mai kyau, shi kenan kawai tsaban maita. Ni ka san yanzu ba abin da zan yi da mace, ko a kafa aka ɗaura min ita sai na kai ta bola. Girgiza kai Farhan ya yi yana dariya don abin dariya ya bashi. Alif da baya surutu sosai amma shi ne da fito da zance haka a kan 'yar magana ya haƙiƙance haka, lallai kam zai koya mishi hankali. Tashi ka tafi malam, dare ya yi, korata ma kake yi yau kenan ko? To dama kwana zan yi ina kallon matata tana zirga-zirga. Dariya Alif ya ce ga bedroom nan ka zaɓi wanda kake so. Na Shukura ikon Allah. Kallonsa Farhan ya kawai ya miƙe ya fita ba ko sallama ya bar gidan. Washegari da safe ya kama ranar Lahadi ne, Alif yana gida Shukura ta ƙi yarda ta fito kar ma ya ganta wai kunya take ji a kan maganar aure da ya mata tun jiya.
Tana so ta fito amma ta kasa, gashi yana falon. Leƙo da kanta take yi sai ta koma. Da sauri tana yarfa hannu, ita ya za a yi yau ta kalli Ahalif. Yau ji take ba za ta iya yini a gidan ba, gwara ta fice yawonta har sai dare ta dawo. Fuskarta ta rufe da gyale yana falon sai gani ya yi Shukura ta fice da gudu ta yi waje. Ya tsorata domin kamar wacce aljanu suka tasar mata. Tana fita kamar yadda take yawonta da haka ta dinga yawo a ƙafa tana hutawa har dare ya yi. Ta ɗauki hanyar komawa tana kusa da layin sai ga Farhan ya shararo mota zai je wajen Ahalif. Kallo ɗaya mata ya gane ita ce, slow ya yi tare da sauke gilas ya danna mata hon ta juyo. Sai da ta kalle shi ta gane shi kuwa shi ne kawai sai ta rufe fuska. Ya ce ta zo ta shiga mota ta ƙi yarda. Sai ma sauri da ta ƙara tana tafiya yana binta a mota. Babu roƙon da bai yi mata ba amma ta ƙi shiga sai da ƙyar ya samu ta shiga. Ahalif kuma yana gida hankalinsa ya tashi ya ga tun safe ta fice da gudu. Kuma har dare babu labarinta, kar fa ko wani abu ne ya same ta. Yana samansa cikin windo kawai compound ɗin yake kallo, Farhan aka buɗe wa gate ya shararo mota ciki. Shukura ya fara gani ta fito daga motar, ajiyar zuciya ya sauke sannan ya fito zai tarbi abokinsa. Ahalif ya san dole a hanya Farhan zai haɗu da Shukura. Farhan kuma abin da ya sa ya nace sai ya ɗauki Shukura saboda ya ɓata wa Ahalif rai, dole sai ya gano gaskiyar Ahalif ko son Shukura yake yi. Ya san halinsa da zurfin ciki. Cike da kunya ta shigo, Farhan yana gabanta kamar saurayi da budurwa. Shukura da Ahalif suka haɗa ido, da ke Ahalif maye ne da ido ya mata magana ina ta je, da ke ita ma 'yar duniya ce ba wuya ta gane sai ta mayar masa da ido cikin ƙanƙanin lokaci. Farhan bai san me ake yi ba, bai taɓa tunanin za su yi haka ba da idonsu zai kalla. Sai ya ga kawai Shukura ta wuce abinta, Farhan ne ya dame shi ya ba shi abinci, yunwa yake ji. So yake wai ya ga ko Shukura ke masa girki, idan ita ce ya san dole zai sa ta ta yi yau fa sai ya ƙure su. Alif ya ce sai dai ka san sai dai ka ci indomi. To ka sa bebi na ta yi mana mai daɗi mana. Alif dariya yake a ransa saboda ya harbo jirgin Farhan sai ya shiga kicin da kansa ya iske Shukura ciki tana dafa kanta abinci. Wai tuwo za ta yi miyar taushe. Ta yanka kabewa kawai ta cika tukunya da ita, ruwan cikin ƙatuwar tukunyar har baki. Har ta yi haɗinta gaba ɗaya komai ta zuba har alayyahu duk a ciki. Kuma tukunyar ta ko tafasa ba ta yi ba. Ga shi sai yanzu ma ake gyara nama za a zuba. Naman ne ƙarshe. Alif kallonta kawai yake yi, duk ta yi kaca-kaca da kicin ɗin ko'ina kwanukan aikinta ne ake da take yi. Duk ta firgita kanta ba ta gane me Ahalif yake yi, ita ta cikinta take yi. Da safe ba ta ci komai ba. Ahalif gefe guda yake nasa. Duk ƙamshin jikinsa ya ƙara gigita Shukura. Tukunyar ta ƙatuwa da ta ɗora ya buɗe kamar wanda ya ji ƙamshi. Ya wani lumshe ido tare da cewa ka ji irin na manyan mata, matan fa sun iya girki a nan. Yanzu na ga girki a nan amma dai za a san mana ko? Wannan ƙamshi haka. Daɗi Shukura ta ji an yabi girkinta ta washe bakinta ta ce zan san muku. Ka daina buɗewa kar miyar ta lalace. Dariya ta cika Alif ciki ya ce lallai zan ji daɗi yau kam. A yi sauri a gama muna jira. Me kake dafawa kai? Ya ce indomi ce da ƙwai za mu ci kafin ki gama naki. Kawai sai ya ga ta kashe gas ta ce ni ba na son girki na, naku zan ci. Ga mai ƙwai ai ya fi daɗi. Wa zai haɗa abin da aka dafa da ƙwai da kuma tuwo? Alif ya ce sai kin mana tuwon sannan sai ma sai ki samu mu baki namu. Baki ta turo tana ƙunƙuni ta kunna gas ta ci gaba da girkinta. Kawo na taya ki ni ma sai na koya ko? Ta ce to zo ka taya ni wanke kwanukan nan. Suka fara wanke-wanke shi ma ya fuskanci ba ta iya sosai ba.
Sai labari ta fara bashi. Sai ga Farhan ya shigo shi ma ganin ƙwaƙwaf Shukura ta fara labarinta ta ce, "Sanda Inna da Baffa suna da rai ko?" Farhan ya ce, "Muna ji." Ta ce, "Kai ba ka tsayawa ka ji labari sai surutu, ka bari mana ka ji abin tausayi. Sai ka yi kuka." Inna ce dai, inna ce dai wata rana da karambaninta. Wai ta ɗana wa ɓera tarko a ƙarƙashin gado za ta kama shi saboda yana ɗauke mana soyayyen namanta. Kwana ɗaya biyu ta manta ashe ta sa wa ɓera tarko, sai ta tura hannunta ƙasan gado wai za ta ɗebo nama. Sai tarko ya saki ji kake tas ya danne wa inna hannu ya kamo ta. Ta fito da shi. Tun wajen suka fara tuntsura dariya ba ma kamar Farhan. Ta ce wai ku an ce ku tsaya mana ku ji. Alif yana dariya ya ce muna ji. Ta ci gaba inna dai da tarkonta a hannu ta kasa cirewa. Ga shi ni na tafi yawo na. Baffa kuma na kiwo ga shi ba mayafi a jikinta. Ba za ta iya fita ba haka. Sai ta tsaya jikin katanga ta fara ƙwala wa mutane kira. Babu wanda ya ji dama muryarta kamar ta tsuntsu haka take. Idan tana magana bolin baya daɗuwa baya raguwa kuma wai sai ta ce da mutane take. Haka take ta cewa mutane ku zo, ta ce jama'a ku taimaka. Baffa ne ya shigo ya cire mata, Allah sarki hannunta ya kumbura. Inna babba ce fa amma ta kama kuka, kai ta bani tausayi. Farhan suka dinga dariya ƙarshe ya taɓa baki ya ce to shi ne me? Shi kenan labarin? Alif ya ce kai amma akwai tausayi gaskiya, Allah sarki inna. Shukura ta ce ka ji mai imani amma ban da kai, ta nuna Farhan wanda ya fice daga kicin ɗin. Tukunya ta yau ba ta tafasa ba amma ta buɗe sai juyawa take tana ɗanɗanawa. Alif ya ce muna jira fa, zuciya ta yi wai tukunyarta ta ba ta haushi. A kan me ba ta tafasa ba? Shi ne ta ƙwala murfin da ƙasa ta ce ni na gaji wallahi ni ba zan yi ba. Kin girma da iyayenki me yasa du ba ki iya girki ba? Gyaran gida kawai kika iya, ta ya za ki riƙe mijinki idan kin yi aure? Kicin kicin ta da fuska ta ce kai in dai ba mai ƙiba ba ne tsaf zan iya riƙe shi wallahi ina da ƙarfi. Kalli fa damtse na, ta ɗago hannu. Alif ya dinga dariya ta ce ‘yar gata ce ni fa a gida bana komai ko zan yi iyayena hanawa suke. Gyaran gida na fi iyawa saboda kullum ban ɓata ko'ina. Kai ya jinjina tare da cewa to ga shi yanzu sun rasu sun bar ki ya za a yi kenan? To ba sai ka koya min ba tun da ka iya. Ba ni da lokaci ni kin ma kusa bar min gida ki yi shiri sati mai zuwa. Gabanta ne ya faɗi ta ce a don Allah ka yi haƙuri ka ƙara min ko wata 10 ne. In nai kuɗi zan tafi kuma na kusa saura kaɗan fa. Indomi ya juya a filet uku kowanne da ƙwai biyu ciki dafaffe. Filet guda ya miƙa mata ya ɗauki nasa da na Farhan ya yi waje a kicin ɗin ta cinye nata. Sannan ta gyara kicin ɗin tas ta zubar da miyarta da take yi ta wanke tukunyar sannan ta wuce falon wajen su Alif. Ina wayas ta gani sababbi latest an kawo na maza. Da yawan gaske Alif ya zaɓa Farhan ma ya kwashi nashi. Shukura ta koma kusa da Alif ta zauna tana ta kallon kayan. Farhan yana kallon su yadda Alif ya ɓata rai sosai don kar ma Shukura ta ce za ta taɓa kayan. Miƙewa Farhan ya tare da cewa sai da safe. Ka fasa kwanan? Alif ya tambaya. Ai ba zan kwana ba a cika min ciki da indomi. Budurwata sai da safe. Shukura kunya ta rufe ta da ƙyar ta ce Allah ya tashe mu lafiya. Ka gaida mama zan shigo gobe cewar Alif. Shukura ta kalli Alif a hankali ta ce don Allah ba ni guda biyu ina so. Harara ya watsa mata ba ta ƙara cewa komai ba ta miƙe ta yi ɗakinta. Shukura an gama shiri ana murna ta ji cewar Alif gidan Momi zai kai ta. Ta zauna can wurin Inna Saudatu. Cikin shiri ya fita ya zuba ƙamshi ya sha wani yadi mai tsada da kyau. Kayanta suna leda ta bi bayansa har mota sanye take cikin doguwar rigar ta pink.
Yau ma direbin zai yi da kanshi. Tana shiga ya ja motar. Sai gani ta ya tsaya a wani ƙaton gida. Farhan ya fito da trolley har biyu manya ya saka musu a bayan mota. Alif ya ce ba zan shiga ba, ka gaisar da mama. Gidan su Farhan kenan. Shukura a ranta ta ce dole ku yi wulaƙanci wannan irin kuɗi haka. Shagon ɗinki suka tsaya na mata, ta ganin ma an musu katuwar Ghana Must Go an cika ta a bayan mota aka sa. Alif ya ja mota suka tafi, bai tsaya ko ina ba sai wani school mai Arabic da boko. Ba nisa da gidan Momi ya shiga ya mata registration da komai na makaranta ce mai tsada. Saboda a ƙauye ta yi makaranta ya ce a sa ta a SS1 a dawo da ita baya. Bayan ya gama ya ce ga makarantar da za ki dinga zuwa, an gama komai, uniform ɗinki yana cikin kayanki, akwai komai a ciki. Shukura ba ta ƙaunar zuwa makaranta dama tun asali, ga ta da basira, amma tun iyayenta na da rai sai da ƙyar take zuwa. Wata waya mai kyau da tsada amma 'yar Nokia ce ba ta WhatsApp kawai ta kira ce. Ya ce ga shi akwai namba ta a ciki, ko me ya faru ki sanar da ni. Kuka ta fara yi, yanzu kullum sai ta je makaranta. Menene kike kuka? Ta ce ni tsoron 'yar birni nake yi, kuma kullum sai na je makaranta. Ya ce kin fi so a barki cikin jahilci kina yi wa mutane ƙauyanci ba ki iya komai ba. Shiru ta a mota tana kuka har suka je gidan. Ta fito cikin 'yan aiki wasu suka shigar mata da kayanta kaf na boot part ɗin Saudatu. Tana mamaki ashe duk kayanta ne haka aka zuba. Alif ya ce da yake ciki zan wuce ofis, sauri nake yi. Murmushi ta ce na gode, Allah ya ƙara arziki. Sai kuma ta fara hawaye ya tambaya lafiya. Ta ce shi kenan na daina ganin ka kullum kullum. Waye zai siyo min kayan daɗi? Don Allah ka mai da ni gidanka mu zauna tare, ni na fi son ka yanzu a kan Saudatu. Dariya ta bashi ya ce in dai a kan kayan daɗi ne Saudatu ma za ta baki ki ci. Ai ita tsohuwa ce irin naku na 'yan boko nake so. Jeki idan kina so ki kira a wayata zan kawo miki. Yanzu ba za ka dinga zuwa ba shi kenan? Ta tambaya. Ya ce da Momi tana nan kullum sai kin ganni. Amma to ai ga inna Saudatu nan ko? A'a, a kanta ni ba zan zo ba kullum. To budurwarka fa wacce nake zanewa? Ko don ita ka zo mana. Ya ce a'a ba haka nake soyayya ta ba ne. Kullum sai na ga budurwata a'a. To yanzu idan ta duke ni fa ko ta zage ni? Ko kuma ta zagi inna? Alif ya ce na baki wuƙa da nama ki mata duk abin da kika ga dama. Shukura ta yi ƙuri ta ce Allah kuwa ɓalla ta zan yi ni ba ruwana. Mota ya shiga tana ɗaga masa hannu ya bar gidan yana dariya. Duk abin da suke yi a kan idon Ni'ima ta ce alhamdulillah dama ta zo har gida da zan kassara rayuwar yarinyar nan matsiyaciya. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.